Maraba da zuwa Farin Jini TV, danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruki Pinki, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan sa Abba sun zo ƙofar gidan Suruki, nan ya tsaye da wasu da suka zo wucewa yake tambayar su ko sun san inda masu gidan nan suka je ko tashi suka yi, don sun ga gidan da kwado. Budurwar ce ta ce, Allah sarki, ai yau sati 3 kenan da bacewar masu gidan nan ta hanyar hatsarin mota, kuma gawarwakin su sun yi batan dabo, ma'ana dai ba ɗaya daga cikin su da aka gani, shi yasa hukuma ta kulle gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abba ya faɗa. Wata irin ƙara ya ji Ruki ta saki ta sulale a ƙasa a some. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da sauri Abba ya duka a kanta yana faman girgiza ta tare da kiran sunanta. Madam, dan Allah ki tashi. Hakan ba daidai ba ne, ki ɗauki ƙaddara ko a yaya za ta zo miki. Hakan ne shaidar kin amsa sunanki na cikakkiyar musulma. Duk ya biya zare sai sambatu yake yi. Saurayi da budurwan nan kuwa sun tausaya wa halin da suka ga sun fada. A hankali saurayin ya matso tare da dafa kafaɗar Abba ya ce, abokina, ka zama namiji mana, ka dawo hankalinka, baka ganin asuma take ne kana ta yi mata sumbatu wanda ita bata ma san kana yi ba. Abba ya ɗaga rinannin idanuwansa da suka yi kala don tsabar tashin hankali. Ya buɗe baki kenan zai yi magana, budurwar nan ta ƙaraso ta miƙa masa ruwa a kwaf. Da hanzari Abba ya karɓa, ya yayyafa wa Ruki a jiki. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta yi zumbar ta miƙe tsaye tana naɗa riga za ta zura da gudu. Da sauri Abba ya damƙo hannunta ya jawo ta kusa da shi, ita kuwa sai faman kuka take yi tana faɗin, shi kenan yanzu ba da sauran wani gata a rayuwata, na riga da na rasa jigo na guda biyu a rayuwa. Yaya Abba, ka bar ni in je in faɗa titi mota ta bige ni na mutu nema, tunda ban ga amfanin rayuwata ba. Gaba kiɗansu babu wanda bai zubar wa da Ruki kwallar tausayawa ba. Aka Abba ya samu ya tsaida Napep ya tura ta a ciki, shi ma ya shiga suka yi ban kwana da mutanen nan. Suka wuce zuciyarsu cike da tausayin Ruki. A Napep kuwa in ban da shashshekar kukanta babu abin da kake ji. Da ƙyar Abba ya iya faɗa wa mai Napep ɗin inda zai kai su. Daidai ƙofar gidan sa Abba mai Napep ɗin nan yayi fakin. Abba ya sallame shi, mai Napep sai kallon Ruki yake yi, ga alama tunanin kukan me take yi haka yake yi, uwa za ta haɗi rai. A haka dai ya juya Napep ɗinsa yana mata fatan Allah ya yaye mata damuwarta don ta ba shi tausayi matuƙa. Abba ya kamo hannunta suka shiga gidansu. A zaure ne suka ci karo da Baffa, ya fito zai shiga masallaci don an fara kiran sallar magariba. Da mamaki Baffa ya ja da baya da sauri kamar ya ga dodanni, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil yake yi. Jikinsa na rawa yake cewa, Abba, dama ba ku mutu ba, inna lillahi. Alhamdulillah, haka Baffa yake ta nanatawa. Ya zuwa lokacin ya ƙara tabbatarwa Abba ɗansa na da rai bai mutu ba. Cikin matuƙar murna ya ja su zuwa cikin gida. Lokacin Inna da Basma na ɗaki suna sallah. Abin da ya sa kenan Baffa ya ce wa Ruki, ‘'yata shiga ki yi alwala, mu ma za mu shiga masallaci yanzu nan. Ta ce to Baffa. Makewayi ya nuna mata ko za ta yi amfani da shi. Suka fice shi da Abba suka nufi masallaci. Da ƙyar Ruki ta iya tsugunnawa a ban ɗakin saboda bata saba da kalarsa ba. Ta fito ta yi alwala. Tana cikin alwalar ne Inna ta fito tana cewa, na ji kamar malam ya shigo da baƙi amma na ji tsit kuma. Maganar ta yanke daidai lokacin da ta yi aron gama da Ruki na alwala a gefen rijiya. Daidai lokacin ita ma ta idar da alwalar ta ƙaraso wajen da Inna take tsaye ta ce, ina wuni Inna? Inna ta bi ta da kallon rashin sani ta ce, lafiya lau 'yar nan, daga ina dan ban gane ki ba. Sun koyar da kai Ruki ta yi tana jawo kallabinta da ke shirin zamewa saboda santsan gashinta. Cikin muryar kuka ta ce, Baffa ne ya ce na zauna a nan kan su fito sallah. Tana maganar hawaye yana kwaranyo mata a fuska tana sharewa da gefen kallabin nata. Basma ta fito daga ɗaki ta yi tozali da wata duke kamar tana kuka. Ta ce, la Inna, baƙuwa muka yi ne? Ta duka tana leƙen fuskarta. Ta ce, Inna, wallahi kyakkyawa da ita irin 'yan gayin nan. Inna ta ce, to faɗi ba a tambaye ki ba, ya isa haka. Inna ta duka ta ɗago ta sanan ta ce, mu shiga daga ciki ki yi sallar kinji, kar ki kai ga shiga lokacin isha. Ɗaki suka shiga, Basma ta shimfiɗa mata sallaya, ta kabbara sallah, ta hau fara la'asar dan bata yi ba, sannan ta yi magariba, tana sallamewa aka kira isha. Miƙewa ta yi ta tayar, su masu Inna kabbarawa suka yi, kusan a lokaci ɗaya suka idar. Takurewa Ruki ta yi ta cusa fuskarta a cinyoyi tana shashshekar kuka.
Inna sai lallashinta take yi, Basma kuwa tasowa ta yi ta rungumota tana cewa, "Ki haƙuri friend, komai ya tsanani yana tare da sauƙi." Bafa ne daga waje ya sallama suka shigo ɗakin shi da Abba da ke bayansa. Inna ta ce, "Sanda zuwa malam." Sauran maganar ta laƙafe a bakinta sakamakon ganin wanda suke tare da Bafa. Da sauri ta zabura ta miƙe tana nuna shi cikin kyarmar magana ta ce, "Wa nake gani kamar Abbana?" A zabar Basma ta ɗago da kanta daga rarrashin Ruki don ta ga wai wani abban ne sai in nake magana a kai. Wani uban ƙara ta kwatsa haɗi da tsallan murna ta faɗa jikinsa tana cewa, "Inna, wallahi yaya abbana ne, kun gan shi ya dawo gare mu. Dama jikina da ruhina gami da gangar jikina ba su amince min wai yaya abbana ya mutu ba kamar yadda mutane suke faɗa." Tana maganar tana fidda kwalla a idanunta tana ƙara rikunkume yayan nata. Bafa ne yayi gyaran murya ya umarci kowa ya zauna don a tattauna maganar cikin hankali. Basma ta zauna gefen Ruki wanda har a lokacin ta ki daina kukan nata. Baffa na gefen Inna yayin da Abba ke tsakaninsu. Baffa ya ce, "Abba, ina so ka dubi girman Allah, ka faɗa mana gaskiyar abin da ya faru, don kanmu gaba ɗaya ya riga da ya kulle. An ce mana kun yi hatsarin mota da sa Alhaji da mai ɗakinsa har da ‘yarsa, wai duk kun mutu, kuma gashi na ganka yanzu, to ina Alhaji da iyalan nasa suke?" Abba ya ce, "Bafa, bari ka ji silar fitar mu gida." Nan da nan ya feɗe musu biri har wutsiya tun daga fitar su gida da abin da ya faru a hotel har zuwa rayuwar da suka yi a jeji ya zuwa yanzu da suka dawo, sannan ya yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da su Baffa ke ta maimaitawa kenan. Inna ta ce, "Yanzu ina ita Ruƙayyar take ne, Abba?" Juyawa yayi ya nuna Pinki da ke zubar da kwalla uwa an buɗe famfo ya ce, "Ita ce wannan ai." Gaba ɗayansu suka ce, "Yar Alhaji Lawal mai dollars a hannunka Abba, shine zaka ɗauko ka kawo mana? Ina mu ina iya riƙe ta, ko da kalacinta ma na safe ina muka ga kuɗin ciyar da ita, ballantana kai ga rana ko kuma na dare, uwa uba a suturar da take ɗaurawa." Inna ta ce, "Yi shirin malam." Ta juya ta dubi Abba ta ce, "Ka tashi ka sa ta a hanya babana, don maganar gaskiya talaucinmu ba zai iya riƙe ta ba." Gaba ɗaya jikin Abba ya yi sanyi, ya kasa ma cewa komai, sai sun koyar da kansa ya ƙasa, zuciyarsa na sake-sake. Yanzu idan su Bafa suka kori madam ina za ta je? Maganar da Bafa ne ta dawo da shi hankalinsa. Bafa ya ce, "Dakata Hurera, bari mu ji ita daga bakin yarinyar. Idan ta yarda za ta iya zama da mu ta kuma yi haƙuri da rayuwar mu ta talaka, to falillahi alhamdu. In ko ta ce a'a, to ni nan da kaina zan ɗauke ta na damƙa ta a hannun hukuma. Wataƙila na san a ƙarshe gidan marayu za su karɓe ta. Kin ga su can da sauƙi a kan nan wajenmu ba za mu iya da cimarta da zanin ɗaurawarta ba. Ko ya kika ce?" Inna ta ce, "Haka ne malam, ni ma ai ba ina nufin mu kore ta don son kanmu ba, a'a, ina nufin kar mu ɗauki alhakin 'yar mutane mu riƙe ta kuma a ce mun kasa ciyar da ita da kalar abincinta. Kaga kuwa sai na ga kamar ai mun zalunce ta. Tsakaninka da dabba ma idan ka hana ta abinci Allah zai hukunta ta da alhakin barinta da kai da yunwa, ballantana kuma 'yar mutum sukutum." Haka ne Huraira, kin yi magana ke ma a nan. Amma kyautatawar iyayen yarinyar nan a gare mu da ma sauran jama'a ya fi gaban a watsa musu ƙasa da bayan idanunsu. Bafa ya dawo da kallonsa wajen Ruki ya ce, "Rukayya, kin yarda kin kuma amince za ki zauna da mu bisa yarda da amana har iyakar numfashinmu, kuma da kalar cimanmu da suturarmu duk za ki iya amfani da su a matsayinki na wacce ke shirin fuskantar sabuwar rayuwa a gabanki, ko kuwa mu miƙa ki ga hukumar kamar yadda muka ce?" Fashewa ta yi da kuka. Wai ita ce ake neman kakkasawa yau kamar abinci, duk gatanta yau gashi ta rasa. Lallai babu abin da ya kai mutuwa to nan asiri a rayuwa, yau ita ya za ta yi? Gabaki ɗaya rayuwar ta mata baƙiƙirin a ido, makoshinta na mata ɗaci-ɗaci, kukan majinsa take yi babu daɗi, ciwo yake mata a zuciya. A hankali ta ɗago ta dubi Baffa. Duk da ɗakin babu wadataccen haske, fitilar kwai ce kuma ta fara yin ƙasa sakamakon rashin wadataccen kananzir a fitilar. Sai ta ga kamar ta taɓa sanin Baffa a wani waje, amma kuma ta kasa tunanowa a ina ne. Ta buɗe baki a hankali ta furta, "Baffa, na yarda na amince zan rayu da ku. Ko da kuwa tuwon ƙasa kuke ci, ni ma zan iya ci. Sutura kuwa, ko da kuwa ɗan falle za ku dinga bani, in dai zai suturta min jiki, to na gode." Tana gama faɗar haka ta yi shiru, ta jinginar da kanta a garu, hawaye na silalo mata a fuska don sautin kukanta ma ya daina fitowa sakamakon dusashewar da muryarta ta yi. Wata boyayyar sanyayyar ajiyar zuciya Abba ya sauke. Hakika ya ji daɗi matuƙa yadda madam ta girmama iyayensa da kuma abin da ta furta a yanzu. Nan take ji ya bata wani matsayi a zuciyarsa wanda ya kasa tantance ko na menene. Alhamdulillah.
Abin da Baffa ya furta kenan yana duban Abba, sannan ya ce, "Abba, da fatan dai ka ji tattaunawar da muka yi ko?" "Eh, na ji Baffa." "To ai shi kenan, Allah ya taya mu riko." Dukkaninsu suka amsa da amin. A nan kuma su Baffa suka yi mata gaisuwar iyayenta. Babu abin da take yi sai kuka. Da ƙyar suka rarrashe ta ta daina kukan, har Baffa na ce mata, "In banda abin ki Rukayya, ba ga Basma nan ba, tsarar ki ce za ta dinga ɗebe miki kewa ai." Murmushi Basma ta yi ta ce, "Eh wallahi Baffa, ni ma na samu friend, dama yaya Abba ba wai zama yake muna hira ba." Ta faɗa tana satar kallonsa. Hararar da ya dalla mata ne shi yasa ta saurin ɗauke idonta tana dariya ƙasa ƙasa. Ta jawo hannun Ruki ta ce, "Friend, zo mu je. Bari na zubo mana abinci mu ci ko?" Kallon Inna Abba ya ce, "Inna, me kuka dafa ne? Dan nima yunwa nake ji sosai." Ya faɗi hakan yana shafa cikinsa da langwabar da kai uwa yaron goye. Inna ta ce, "Ai dole ku ji yunwa abbana, wata ɗaya a jeji babu wani wadataccen abinci, Allah dai ya kiyaye gaba." Baffa ya miƙe yana faɗin, "Amin Hurera, bari na fita wurin Malam Isa." Ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya." Nan ya zura takalmansa ya fice daga gidan. Basma ta ce, "Tuwon dawa ne miyar ɗanyen kuɓewa muka yi yaya Abba." Zaro ido yayi ya ce, "What, Basma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa yaya." Sai kuma bai sake cewa komai ba, ya miƙe ya bar ɗakin. Su dukansu suka bi shi da kallo. Inna ta girgiza kai ta ce, "O ni Huraira, sama abbana ya tsani dukkan wani nau'in tuwo shi dai." Basma ta kyalkyale da dariya ta ce, "Inna, gaye ne shi yasa." Taɓe baki Inna ta yi ta ce, "Can shi ya sani da kini bibinsa, mutum sai fi'ili kana talakanka, amma ka ci abinci sai abin da kake so." Basma ta ce, "Inna, ya ci a ce kin saba da halin yaya Baffa, kin ce tun da ya taso fa haka yake yi. To Allah shi kyauta masa dai," in ji Inna. Ta miƙe ta fice waje da 'yar torchlight ɗinta ƙarama. Basma ta tattaɓa Ruki ganin idanuwanta a limshe, ta zata ko barci take. Gani ta yi saurin buɗe idanuwanta kamar wacce ta tsorata. Basma ta ce, "Friend, mu je mu ci abincin ko?" Ba ta iya ce mata komai ba sai binta da idanuwa da take yi, sannan ta miƙe a hankali suka bar ɗakin. Basma ta zaunar da ita a gefen gadon katakonta da 'yar yaloluwar katifarta. Duk da yake ta kwana biyu gefen har ya fara ɓaɓɓallewa, sai dai da yake an sa barguna a sama sai ɓaɓɓallewar ta rufe rub. "Yawa friend, zauna a nan na sanyo mana abincin kinji." Da sauri ta juya ta fita. Da ido ta bi ɗakin tana tunanin da a lokacin da take gida ne wannan ɗakin ko abin da ba ta so ba za ta saka a ciki ba, balle ita da kanta ta yi gigin kwana a ciki. Ai kuwa da sai ta ga likitan fata in ta tashi, duniya kenan. Sai gashi yau ita ce da bakinta take cewar za ta iya rayuwa a wajen. Wasu damamman hawaye ne suka sulalo mata a gefen ido da yake a kishingiɗe take. Jin shigowar Basma yasa ta yi saurin goge hawayen, don ba ta son su fahimci ko ta raina mahallinsu ne da suka taimaka suka amince mata rayuwa a cikinsa. "Yawa friend, sako mu ci," ta faɗa tana aje kwanon abincin a ƙasa. Hankali ta silalo ta zauna a gaban abincin tana raya yau ta san cikinta ba ƙaramin ɓaci zai yi ba da zarar ta saki jiki ta ci abincin nan. "Friend, ki ci mana, kin gani har na fara ci, ko so kike na yi miki ɗora ne?" Murmushi suka yi dukkaninsu. A hankali ta fara kai loma ɗaya bakinta cikin taraddadi, da ƙyar ta samu ta haɗiye shi duk kuwa da salbin tuwon. Ta daure ta dinga tsakurar tuwon nan, zuciyarta tana wani irin motsawa da ƙarfi sakamakon aman da ya taso mata. Da sauri ta toshe bakinta da hannu ta miƙe da gudu ta fita waje. Daidai bakin rijiya ta tsuguna tana ta faman kwarara amai. Da sauri Basma ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Sannu friend, ba za ki iya ci ba ko?" Muryar Inna suka jiyo tana faɗin, "Kai 'ya'yan nan, wake amai haka cikin ku? Kamar za ku fiddo hanjinku waje." Basma ta ɗago a tausaye ta ce, "Wallahi Inna, Rukayya ce daga cin tuwo take ta faman amai." "Asha, sannan Rukayya." Daga ma innar kai ta yi a hankali, ganin ta gama Basma ta miƙa mata buta ta wanke fuskarta da bakinta, ta miƙe tsaye suka koma ɗaki suka zauna suna mata sannu. Matsawa Ruki ta yi za ta jawo abincin ta ci gaba da ci. Da sauri Basma ta janye kwanon ta ce, "Haba mana friend, shine fa ya sa ki wahalallen aman nan, shine kuma kike shirin ƙara ci?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba shi ya sa ni amai ba, Allah ko friend shine." Inna ta ce, "Basma, je ki ɗakin Abba ki ce na ce ya je ya samo mata ko indomi ce ta saka wa cikinta, zama da yunwa ai wata matsalar ne." Murya ƙasa ƙasa cikin dauriya ta ce, "Inna, ku bar shi, zan iya cin wannan ai." "A'a yar nan, ba za a yi haka ba. Maza je ki Basma ki gaya masa." Tuni Basma ta miƙe ta fice, a soro suka ci karo. Da sauri ta ce, "Yaya Abba, dama gunka na zo da." Maganar ta katse lokacin da yake miko mata kular hannunsa ya ce, "Ki kai wa madam wannan yanzu." "Yauwa yayi Abba, dama silar zuwan kenan. Inna ce ta ce ka siyo mata indomi don ta kasa cin tuwon dawar nan."
Eh, je ki kai mata, za ta iya cin wannan ai. Juyawa yayi ya shiga ɗakinsa. Ɗakin ta nufa, suka ci karo da Inna ta zo fitowa daga ɗakin. Yauwa Inna, ga abincin ya kawo. Inna ta ce, to shikenan, je ki kai mata. Ni na tafi, so nake na ɗan kwanta. To Inna, sai da safe. Wucewa ta yi tana faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Bayan ta shiga ciki ta ce, yawa friend, gashi ki cinye shi duka, in ji yaya Abba. Ta faɗa tana kallonta. Kinci ta yi sai da Basma ta matsa mata sannan ta buɗe kular. Shinkafa da miya ne da 'yan ganyayyaki da kuma toyayyar wainar kwai a ciki. Ta ɗago ta dubi Basma ta ce, mu ci abincin to. Girgiza kai ta yi ta ce, ni ai na ci abinci friend, ciki na ma yanzu haka jinsa nake kamar zai fashe. Ni dai a'a sister, dan Allah mu ci, idan ba haka ba to ni ma kuwa ba zan ci ba. Ta faɗa tana ture kular gefe, ta ce, oke, mu ci to. Nan suka fara cin abincin har suka gama. Basma ta ɗaura musu gidan sauro a saman gadon suka kwanta barci. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Ruki Pinky, wanda Zizin Fasaha ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.